Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta ce ta haramta duk wata muhawara daga mawaƙan addini ba tare da izinin ta ba, domin tabbatar da zaman lafiya da bin doka. Wannan mataki ya biyo bayan wata muhawara da aka gudanar a tsakanin Usman da kuma Shehi Mai Tajul Izzi ba tare da sahalewar hukumar ba. Shugaban hukumar Alhaji Abba El Mustapha ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin Malam Isa Abdullahi. Abdullahi Sani Suleiman shine jami'in yaɗa labarai na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano.
Wannan mataki ya biyo baya ne domin tabbatar da samun zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakankanin su mawaƙan da kuma al'ummar jihar Kano. A saboda haka hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha na sanar da waɗannan sha'irai guda biyu, Usman Mai Dubun Isa da Tajul Izzi wanda aka sani da Shehi, da kuma waɗanda suka saka ido a wannan muƙabala na su a gurfana a gaban ita wannan hukuma nan da awa 24. Kuma hukuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba na lafta da dukkan wani wanda ya ƙi yin biyayya ga wannan umarni, domin ba za ta nannaɗe hannu ta ga ana karya dokokin da suka kafa ta ba.
Hukumar ta buƙaci al'umma da su zauna lafiya, su bayar da haɗin kai da kuma taimakawa wajen tabbatar da ci gaban al'adu da fahimtar juna a jihar ta Kano. Sahura Usman, FVM Hausa International.